Yau take sallah a ƙasashe guda uku masu maƙwabtaka da juna, ƙasar Nijar, Mali da kuma wato ƙasar Gini Bissau. Waɗannan dai ƙasashe sun sanar da cewa a wannan rana ta Talata za su gudanar da sallar Idin ƙaramar sallah. Kamar dai yadda yanzu haka a ƙasar Saudi Arabia da ma Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Ana dai kallon cewa ƙasashen a yau za su gabatar da sallar Idi, kuma karon farko da ƙasashen al'ummar musulmai na faɗin duniya ke jiran cika azumi guda ɗaya a yau ɗin nan domin yin sallah a gobe, wato a bayan da a yau yanzu haka dai ƙasashen guda uku za su gudanar da sallar idin su, wadda za a iya cewa dai hakan na ci gaba da ɗaukar hankulan masu sharhi kan al'amuran yau da kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo inda za mu yi sharhi dangane da ƙasashe guda uku, wato Nijar, Mali da kuma ƙasar Gini, a yau suke gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah ko kuma a yau za su gabatar da sallar Idi. Duk da yake dai ana kallon cewa shagalin sallar dai zai kasance ne a gobe, kamar yadda a yau yake jajibiri a ƙasashen Najeriya da kuma Saudi Arabia. Sai dai masana na kallon cewa wannan ba ma shine karon farko ba da ƙasashen irin Nijar su Mali suke gudanar da irin waɗannan shagulgulan sallah a daidai gaɓar da wato ba a ga wata ba a Saudiya ko kuma a wasu ƙasashe na duniya. Wannan dai za a iya cewa wasu na kafa hujja da cewa hukumomin suna tantance ganin watan, kuma wannan ya ba su damar cewa an ga watan a wasu yankuna na jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka ayyano cewa an ga wata jamhuriyar Nijar kusan garuruwa guda shida, wanda hakan ya tabbatar da cewa an samu ganin wato jinjirin watan Shawwal ɗin, wato shine ya ba da damar cewa gwamnatin ta sanar da cewa yau take sallah. A tsarin dai jamhuriyar ta Nijar, idan aka hau idi sau guda, to wannan fa ya tabbata an hau idi, in ma ba kai ba sai dai ka fita ƙasar ka je wani gu ka yi, amma ba za ka sake hawan idi ba a tsarin dokokin Nijar kenan.